Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraro, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A sunana Muktar Ya Usani, wanda aka fi sani da Mai Falwaya. Kuma alhamdulillahi, a yanzu haka ni zaɓaɓɓen kansila ne na Babban Giji Ward da ke ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano. Kuma ni shine shugaban masu rinjaye na majalisar kansiloli na ƙaramar hukumar Tarauni. Alhamdulillahi, mun yi gwagwarmaya. Da farko dai na yi karatuna na primary, na yi secondary, na zo na yi NCE, wanda shine matakin wanda yanzu nake a kai a Sa'adatu Rimi College of Education. Kuma alhamdulillahi, na daɗe ana gwagwarmayar siyasa da mu tun lokacin da za mu iya cewa daga NRC wannan muka fara, ana zuwa da mu guraren tarurruka tun ba mu san abin da za mu faɗa ba ma muke faɗa. Kuma mun yi gwagwarmaya da manyan mutane wanda Allah ya musu rasuwa, wasu wasu kuma suna raye. A ta kai ga haka har aka zo ga lokacin SDP 99, wanda muka zo muka shiga SDP, muke ta PDP. A 99 muka shiga PDP. Muna PDP har aka zo aka yi zaɓe, mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama gwamnan jihar Kano. Alhamdulillah, tun da wannan lokaci muke ta tafiya a cikin tsari na Kwankwasiya, wanda muke ta biyayya, muke ta bi ga mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To tun a wannan lokacin a baya na shiga shugabanci na jam'iyya tun daga ex officio a mazaɓa, na zama mataimakin PRO, na zo na zama PRO. Muna nan tafi a haka, na zo na shiga ne takarar kansila, wanda cikin hukuncin Allah ban samu ba. Da yake san tsarin Kwankwasiya tsari ne tun a baya har zuwa yanzu, tsari ne na daidaito na cikin gida, wanda ni na janye na barwa abokin takarata wanda ya yi kansila. Kuma muka ci gaba da tafiya a haka har zuwa lokacin da muka zo a yanzu, kuma nima na zama zaɓaɓɓen kansila a ƙaramar hukumar Tarauni. Alhamdulillahi, wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci ga al'umma. A kansila dama dai kamar yadda yake a federal government, izo a state, izo a local government, duk matakin ɗaya ne. Kuma dama muna da three arms of government, shine akwai legislative, akwai judiciary, akwai executive. To shi kansila a matakin local government legislative ne, mai yin doka ne, kuma matakinsa shine na yin doka da abin da ya dace ga mazaɓinsa, ba executive ba ne ba. Al'umma yawanci sukan ɗora ma kansila abin da ba shi ne aikinsa ba, to akan ɗora shi akan irin waɗannan abubuwan. Shi yasa za ka ga yawan mafi akasari wasu ba sa iya zama a inda suke. To amma idan ka gane kuma ka fahimtar da mutane me ma aikin kansila, aikin kansila shine na farko akwai abubuwan wanda za a kawo na ci gaba a ƙaramar hukuma, wanda ƙa'ida wadda constitution ya bayar, wanda shine dokar da ciyaman zai aiwatar da shi ba sai tare da ya kawo council ba. Akwai iya adadin da yake, idan ya haura to sai ya kawo majalisar kansiloli, su kuma majalisar kansiloli su duba su gani su amince a je a yi wannan abu. Akwai kuma kai kansila za ka duba me matsaloli a mazaɓinka wanda za ka zo ka kawo a majalisa, a tura ga shugaban ƙaramar hukuma, shi kuma alhamdulillahi a duba a gani, sai a zo a sahale a yi wannan ayyukan. Alhamdulillahi, mu a jihar Kano yanzu, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, abban 'yan fansho, abban matasa, abban 'yan mata, abban zawarawa, abban malamai a jihar Kano, ya yi abin da ba a taɓa yi ba a shugabancin ƙaramar hukuma, ba a jihar Kano ba, ba a Najeriya ba, a duk Afirka. Domin mai girma gwamnan jihar Kano ya ba wa kansiloli dama na jihar Kano, wanda alhamdulillah muna ƙara yaba masa.
Muna gode masa, kuma al'umma mutanen da suka zaɓo mu suna yaba masa, suna gode masa bisa sahale mana. Ana yin ɗan majalisar tarayya ko sanata ko ɗan majalisar jiha, akwai ayyuka da ake cewa constituency project. To wa'annan suna da shi, suna zuwa su duk. A baya ba inda kansila yake da wani project nasa na kansa, amma alhamdulillah mai girma gamna ya sahale mana, ya ce to mu ma yanzu kansiloli a jihar Kano ward project, wanda ya ba mu ayyukan dukkaninmu kansiloli 484 na jihar Kano, kowanne ya sahale masa tsabar miliyoyin kuɗi, ya je mazaɓarsa ya ayyuka, wanda dukkaninmu mun kusa mun hattama ma ayyukan, wanda karo na biyu yanzu yake ƙoƙarin bamu domin a wannan. Wannan ba ƙaramin abu ne ba wanda ya tankaro ko kuma ya ɗauko darajar kansila, wanda muna alfahari mu a jihar Kano, a kansilolin jihar Kano, mu yanzu daidai muke da ciyamomi na wasu jihohin a Najeriya, domin aikin da ciyaman zai je ya nuna a mazaɓu yayi haka, mu ma yanzu kansila a jihar Kano zai je in duba ya ce ga aiki yayi kaza, ga wannan aikin, ga wannan aikin. Alhamdulillah, a kansila yanzu ya samu aiki, amma fa a jihar Kano ƙarƙashin gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Alhamdulillahi, mun samu ƙalubale a takara ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba na yi ta. Kuma duk lokacin da aka zo ba ni bane ba, sai mu haƙura mu ɗora a kai. Duk wanda aka kawo za mu haɗu mu bi shi. Amma cikin hukuncin Allah, wannan lokaci da yake tsarin Kwankwasiya tsari ne na adalci, tsari ne na duba wane ne ya cancanta, tsari ne da yake kawo mutane waɗanda za su zama bayan al'umma. Domin ita a tsarin da kake tafiya a Kwankwasiya, a nan ne ma ake gane cewar kai bawan al'umma ne ko bawan kai kanka ne kake so ka bautawa. To alhamdulillah, cikin wannan lokaci sai mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, sai aka ba da wani tsari yadda za a fito da 'yan takarkaru, wanda alhamdulillahi ni a mazaɓata sai kasance kowa ya shaida ya tabbatar ni ne na cancanta da wannan. Alhamdulillahi, muka zo muka shiga mu 11 muka shiga wannan takara, amma aka tantance sai ni ne na samu nasara. Ƙalubalen da na samu shine akwai mutum ɗaya daga ciki wanda shi shigowa ma'i dama ne kusan kodon lokaci yakan tafi a harkar takara ne, duk inda zai je takara yake zuwa. To sai wannan lokacin da ya shigo cikinmu da neman takara, dukkanin waɗanda muka yi takara da su kowa ya yarda ya amince ni ne na cancanta. Wannan bawan Allah ya tafi kotu, na ji sai da muka yi wata 5 muna shari'a a kotu. Kuma alhamdulillahi, cikin hikimar Allah, Allah ya bani nasara da tabbata ni ne dai zaɓaɓɓen kansila na Babban Giji Ward a wannan lokaci. Alhamdulillahi, wannan magana da ka faɗa haka ne, kuma mafi akasarin mutane kafin a zo maka da buƙatar yaya zaka samun min aiki, a'a buƙatar kai ce, ma'ana haihuwa, rashin lafiya, aure, duk su ne, zan yi tafiya, kuɗin mota, haka ne. Wannan ta sa ka tuna min akwai lokacin ina fitowa na zo gidan mahaifiyata na gaishe da ita, zan shiga mota in fita, sai ga matasa suka zo, wani rabul kaza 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 waya irin wannan, na ɗau kuɗi na basu. Bayan kwana 2 na sake da still dai su ɗin ne dai, sai suka ƙara gaya mu, sai na ɗauka na basu. To a lokacin ana cikin hutu, bayan na sake dawowa sai suka taso, sai na ce da su da Allah dukkaninku nan wannan kujerar nake kai, ina fatan a ce dukkaninku kowa kuma ya zo ya hau ko fiye da ita, amma wannan abun ba zai kai ku ba. Ni buƙata ta shine ba magana in zo in ringa baka kuɗi ba, yaya za a yi yanzu a cikin ku ku kamun takardunku na makaranta da kuka gama, wanda yake da buƙatar yana so ya ci gaba sai a ɗora shi a kai, wanda bai yi ba sai gama. Cikin hukuncin Allah ga baki ɗayan suka ce duk ma ba su gama secondary school ba. Sai ni to abin da nake so da ku, akwai wanda yake so ya koma makaranta? Ya suka ce suna so su koma. Kowa ya gaya makaranta da nace to in an komo hutu ku zo ku same ni mu je makarantun da ku, in Allah da duk zan mai da ku makaranta. Abin nan ina son gaya maka har zuwa yau ɗin nan ba wanda ya sake dawowa gurina akan maganan makaranta. Amma an gani za a kalanta abin an zo wannan magana zan faɗa cewar a zo a abin nan. Kullum a koyarwa ce ta ɗariƙar Kwankwasiya Tun daga mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa kalifansa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, cewar mu buƙata shine ya za a yi wane da ba wane ba i zama wane. Ba buƙata cewa kullum ka zo a maka isa. Tsarin Kwankwasiya tsari ne don ka ɗauka 99% na mutanen da suke hadimai a cikin Kwankwasiya dukkaninsu masu aikin yi ne. Kowa ina da abin da ya kamata yake yi. So da haka mai girma gona dama ya ba mu ma dama cewa mu zaƙulo irin waɗannan yaran waɗanda sun yi karatu, wasu ba su da damar ci gaba, wasu kuma sun fara ba su gama ba. Mai girma gona ya ce a zaƙulo su, a zo a kawo su. Mai girma gona shine uwarsu, shine ubansu, zai ɗora da su akan makaranta. Kuma alhamdulillah muna nan akan wannan tsari wanda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bamu wannan dama, mu kansuloli a jihar Kano. To ai tsakanin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da tsakanin gwamnatin da kake magana ta baya ta mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ai bambancin su ratan su kamar sama da ƙasa ne. Ai babu ma haɗi. Wannan duk abin da ka faɗa, maganar kula da haƙƙin mutane, kula da ilimi, kula da harkar ruwan sha, kula da lafiya, ai wacan gwamnati ba ɗaya da ta yi. Ita gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje gwamnati ce ta kashe mu raba. Babu maganar aiki, babu maganar jin kai ga talaka, babu maganar jin kai ga al'ummar jihar Kano. Makarantun ka gani magana ce ta ilimi, amma duk inda ka sani wani fili yake a makaranta, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yanka ta siyar. Duk inda ka duba asibitoci, ta yanki ɓangare ta sai da shi. Ba magana a ƙara ko a buɗa ko a samar da kayan aiki ba ne, babu wannan. Maganar yara kai su ƙasashen waje karatu da wasu makarantu na cikin Najeriya ga baki ɗaya ba wadda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi. Kullum nakasta ilimi ta yi, nakasta harkar lafiya ta yi, nakasta harkar ruwan sha ta yi. Ka duba ga yadda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ta ƙoƙari, yake ta fama akan harkar ruwan sha a jihar Kano. Kuma ina nan kuma buƙatarsa dab take da biya, al'ummar jihar Kano su shaƙi roman dimokuraɗiyya na harkar ruwan sha a jihar Kano. Amma gwamnatin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ai nakasta jihar Kano ta yi, kuma ta maida Kano jihar ba, Kano jihar Kano ba. Da ba dan Allah ya sa Allah ya bamu mai girma Balaraban gwamna ba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya ɗauko tarbiyya ce da kuma tsari irin na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ba mu san halin da jihar Kano za ta shiga ba. Duk gwamnan da ya karɓa a hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to sai shaƙiƙi mai ƙwazo kamar irin Abba Kabir Yusuf shi ne zai iya tafi da gwamnati. Amma da ba don haka ba, da tuni jihar Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanzu a jihar Kano alhamdulillah yan fansho ga su nan, mutum yana gida a kwance. Akwai mutumin da ya kai shekara 2 ba a iya tashi, amma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ina biyan sa kuɗinsa. Mutumin nan dama ba rashin lafiya ba ce, wallahi rashin kuɗin ne, amma sai ga mutum ya miƙe zumbur ya tashi. Mai girma gona ba abin da za mu ce da shi sai dai mu masa fatan alkhairi ko mu ƙara cewa 4 plus 4, inda wata 4 ɗin mu Allah ya ƙara ta. Duk inda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga 4 plus 4, ai mutane yanzu kawai jira suke a basu ballot paper, lokaci kawai suke jira, domin sun gani a ƙasa, sun ga abin da mai girma gwamna yake yi, kuma sun tabbatar ba magana ce ta a'a zan zo na yi kaza ba, yayi ɗorawa kawai zai. Saboda haka yanzu al'umma jihar Kano su jira suke kawai a zo a basu takardar kaɗa ƙuri'a, su kaɗa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a ƙuri'a domin sake maimaitawa, domin sun tabbatar da cewar za su sake ko kuma ci gaba da ɗanɗanar roman dimokuraɗiyya fiye da yadda yanzu suke samu a kansa. Ai al'umma jihar Kano da su da mai girma gwamna sai san barka. Alhamdulillahi, a wannan gida kafa ta yada labarai ta Tauraruwa dama kafa ce da al'umma suke da muradin ganin shirye-shiryenta, domin saboda tana shirye, tana ba da abubuwa na ilmantarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa. Kuma ba abin da za mu ce da wannan gidan talabijin sai godiya, sai kuma fatan Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya fi haka, ya zama kamar yadda yake, ya faɗaɗa fiye da haka. Kuma muna yi wa dukkanin ma'aikatan wannan gida fatan alkhairi.
Fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riko da hannunku, ya ƙara ɗora ku akan tsari na gaskiya wanda kuke tafiya da shi akan wannan gida na Tauraruwa. To, al'ummar ƙasa Najeriya, kowa ya ga irin abubuwan da suke faruwa, kuma alhamdulillahi a gashi nan kowa ya gani. So da haka yanzu ya rage gare mu mu tsaya mu duba mu gani wane ne wanda muke sa ran zai ceci ƙasar nan daga cikin halin da ta faɗa, wane ne zai taimaki al'umma. Kuma tsarin nan dai daga jiha, daga local government zuwa jiha zuwa federal, faɗaɗa ake, da abu iri ɗaya ne. To, a je jihar Kano mun gani mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya ga irin abubuwan da ya yi a jihar Kano, kuma burinsa ya faɗaɗa a Najeriya. So da haka mune masa fatan alkhairi. Muna fayo al'ummar Najeriya a roƙo da su duba su gani wannan bawan Allah, yadda mu muka jara muke ta ɗanɗana domin dimokuraɗiyya daga lokacin da da kuma yanzu wanda ya ɗora mana, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, still muke cikin jin daɗi da walwala. To, muna so al'ummar Najeriya su ma su ɗanɗani wannan roman dimokuraɗiyyar ta hannun Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A ƙarshe kuma zan yi kira ga 'yan ƙaramar hukuma ta Tarauni da su ƙara bawa mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Ibrahim Ahmad Sai Kure, goyon baya fiye da yadda yanzu suke ba shi goyon baya bisa irin ayyuka da yake ta bujuro da su a ƙaramar hukumar Tarauni. Da mutane na mazaɓata ta Babban Giji Ward sun ga irin abubuwan da muke ta yi. Muna fatan za ku ci gaba da ba mu haɗin kai har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai sa mu kai ga gacin duk abin da muke buƙata. Da kuma council ɗinmu na ƙaramar hukumar Tarauni ƙarƙashin jagorancin Honorable Ali Idris Ali, speaker na wannan ƙaramar hukuma tamu. To, da ƙarshe ina fatan alheri ga dukkanin al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano. Ina fatan alkhairi ga mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, da fatan Allah ya ƙara riko da hannayensa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ɗora shi akan daidai yadda yake tafiya akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.